Guda. Alhaji, idan kana da kuɗi, misali ₦20,000, ka shiga platform guda huɗu waɗanda ka buga fundamental analysis ka yarda da su. Idan baka da hali, ka shiga guda uku. Idan baka da hali, ka shiga guda huɗu. Idan baka da ka shiga guda biyu. Idan baka da hali, ka shiga guda ɗaya. Amfanin ka shiga platform guda biyu, let's say ka shiga platform guda uku ka yi registration. So sai guda biyu kowane ka register shi 5,000, 15,000 kenan. Sai guda biyu suka samu matsala, ka yi hasarar 10,000. Sai guda ka yi withdrawing at the end of month, ka yi withdrawing ɗin 30. That means ka yi recovering ɗin almost 15K, even though guda ma yana ne yana existing. Amma ka mai da 15K ɗinka, at the same time ka sake samun 15K. Za ka riƙe 15K ɗinka, 15K ka sake investing a cikin wasu platform. To wannan yana part of fundamental analysis. Yadda kun ka san a risk management, yadda kun ka san forex, za ka so ka shiga su biyar, za ka zo ka shiga su biyar, maybe ko ka shiga su shida, so uku ka faɗi, so uku ka samu, amma samun da ka yi zai recovering har ya ƙara ma wani additional abu. So wannan shine abu.
Sa wani ɗan minimum amount su riƙa yin task suna samun kuɗin su. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba mu sa'a gabaki ɗaya. Dalilin da yasa ake sa withdrawal date a once in a month saboda su samu damar iya biyan kowa da kowa yanda ya kamata a cikin lokaci. Wannan shine dalili. Idan kana da wata tambaya ko kuma kana so ka yi registration ko kana neman ƙarin.